Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gaishe da kowa da kowa, muna kowa fatan alkhairi. Tun daga farkon namba, tsakiyar namba, ƙarshen namba. Musamman kowa da kowa da ke wannan gida mai albarka. To yau ma dai ga mu ɗauke da wani sirri mai girma mai kuma inganci matuƙa gaskiya a ɓangaren abin da ya shafi mallaka na mace. Saboda mafi akasari yanzu sirrin mallaka ya yi ƙaranci a hannun mutane kuma yana da wahala gaskiya. To shi ya sa muka ga ya dace a ce mu kawo muku wannan sirri domin Allah ya yarda zai amfane ku 100%. To shi wannan sirri yadda yake, za a samu akwai wani abu da ake ce masa bita zaizai. Kun san bita zaizai dai? Wannan icen na bita zaizai shi za a samu. Aka samu sai a zo a rubuta Suratu Yusufa. Za a zo duk idan aka zo aya za a rubuta sunan yarinya, duk aya za a rubuta sunan yarinya. To sai a daka wannan bita zaizai, idan aka daka sai a dinga zubawa ana sha kafin a ci komai, ana niyyar irin son da ake so ta yi ma mutum. To shi kenan. In Allah ya yarda yana da matuƙar ƙarfi sosai da sosai, amma yana da kyau a ce lokacin da za ka yi amfani da wannan sirri, a duk lokacin da ka sha wannan abun ka zauna a wajen kar ka tashi, ka ɗauki kamar minti 20 a zaune. To in ka tashi sai ka sayi ƙosai mai zafi sai ka yi sadaka. Ƙosai mai zafi sai ka yi sadaka. In kuma a wajen da kake babu ƙosai, sai a samu masa mai zafi sai a yi sadaka da ita. To in Allah ya yarda ana samun mallakan budurwa sosai da sosai. To amma shi wannan baya yi kamar a misali a ce ubangida ko wani, wannan kawai iya mallaka ne na abin da ya shafi budurwa ko bazawara. Mace dai kawai. Eh, wannan ba a mallakan namiji da shi. Eh, saboda sau tari sai mu bayar wani ya je ya ce na yi a kan maigidana amma abun bai tashi ba. To akwai bambanci gaskiya. To sai a jarraba a gani domin sai an jarraba akan san na ƙwarai. Allah da wannan sirri yana da matuƙar ƙarfi kuma idan aka gwada za a ga abin mamaki 100%. Domin ba ma ba ku abu sai mun gwada shi, mun tabbatar da shi, mun yi aiki da shi tukun muke fitarwa muke ba ku. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Domin ƙarin bayani ko wani masu son magana da mu, to sai ku tuntuɓe mu a wannan lamba tamu ta WhatsApp 08068241533. Zan maimaita 08068241533. In Allah ya yarda wannan ita ce lamba tamu wanda ko da yaushe idan kuka neme mu za ku same mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.